Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 7 na marubuciya Momin Musaddiq. Sai da suka soma tafiya ya kalle ta ya ce, akwai waya a hannunki ne? Saboda idan Umma ta farka ki kira ki sanar da ni. A'a, ba mu da waya baki ɗayan mu, sai dai wayar Umma tana hannun Nabila yanzu. Mika mata wayar shi ya ce, saka min namba Umma, zan kira anjima domin na je yanayin jikin nata. Amsa ce ta saka lambobin sannan ta mika mashi. Karɓar wayar ya sannan ya ce, ina da fatan kun kira yan uwan Umma kun faɗa musu halin da ake ciki ko? Shiru Nabiya ta yi don ita san ta ma manta da kiran wani. Kallon shi ta ce, a'a, ba mu kira ba, amma insha Allah yanzu za mu kira su. Yau to ku kira din zai fi, ni na tafi sai mun yi waya. Yana faɗan hakan ya gaba abin shi. Nabiya kuwa dawowa ce ɗakin da aka kwantar da Umma. Tare da amsar waya ta soma kiran iyayen Umma ta faɗa musu halin da ake ciki da ma asibitin da suke. Washe gari da safe sai ya da kayan sa ɗan ƙaramin akwatin da ya zuba komai da yake buƙata. Fitowa ya daga ɗakin sa ya nufi ɗakin Ramlat, wacce take shan baccin ta hankali kwance. A bakin gadon ya tsaya yana kallon ta, tashin ta ya shiga tare da kiran sunanta. Bude idanuwanta ce tare da jin tsaki ta ce, wai menene kake tashi na haka sai? Ramlat, kin yi sallah? Sake jin tsaki ta ce, ban yi ba, sai an jima, ni bacci nake ji. Yanzu dan Allah ka bani waje. Bai yi mamaki ba, domin idan da sabo ya ci a ce ya saba da halin Ramlat na rashin yin sallah akan lokaci. Dan Ramlat ba ta sallah asuba sai ƙarfe 10 ko 11. Wata rana har 12 take kaiwa kafin ta yi. Wani lokacin kuwa haka zai wuce ba ta yi ba. Sake kallon ta ya ce, ki tashi ki sallah na ce Ramlat, ko ba kya ji na ne? Miƙewa zaune ce ta ce, ba zan yi ba sai wallahi ba zan yi yanzu ba. Ina ruwanka da ni ne wai? Kai dai ba ka yi taka sallar ba, to ka ƙyale ni. Ni lokacin da na ga dama zan yi, ai ba kabarin mu ɗaya ba. Tawara tana sake rufe jikinta da bargo. Da mamaki yake kallon ta har ta gama sannan ya ce, oke, haka kika ce ko? To shikenan, amma ki sani ina dab da ɗaukan mataki akan wannan dabbancin naki. Shashasha kawai wacce bata san abin da take ba. Yana gama faɗa hakan ya fita ya bar ɗakin ran shi a mugun ɓaci. Ɗakin Hajji ya je ya same ta zaune akan sallah sai gyangyaɗi take. Sallama ya ta amsa. Ta kalle ta ce, kai kuma da sassafen nan ina zaka tafi? Kaduna zan je Hajiya, zan je wani aiki ne, idan yayi yau zan gama. Na da idan kuma bai yi ba sai gobe idan Allah ya kai mu. Dan Allah Hajiya a kula da gidan da kyau. Idan akwai wata matsala kuma ki kira ni, ga wannan kuɗin kirki a wajen ki. Idan an buƙaci wani abin ki ba da. Ya karasa magana yana ajiye kuɗin akan sallaya. Washe baki Hajiya ta ce, to masha Allah dan albarka. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kai ka lafiya, da kai lafiya. Na Allah ka gaishe mun da abokanka baki ɗayan su. Ka ce musu Hajja tana gaida su, kakar ka ce kaji. Dan murmushi ya ce, to sai na da Hajja, ki kula da bebi. Ai dole na kula da ita, bari ma na je inda take tun yanzu na san halin da take ciki. Tare suka fito da Sef, sai da ya gaisa da duk ma'aikatan gida. Sannan ya musu sallama ya hau motar shi ya tafi. Sai da ya biya gidansu ya sallama da iyaye sannan ya kama hanyar Kaduna. Dan Allah ki ya haƙuri Hajiya Ture, wallahi abubuwa ne sai a hankali. Sannan yanzu samun kayan ma wahala yake. Hajiya Bulki ce magana hankalinta matuƙar tashi. Ba wannan bayanin nake son ji daga bakin ki ba Bulki. Kin san koya zaki ki samu ki tura mana kayan nan nan da sati ɗaya. Ko bi idan ko ya wuce haka tabbas a cikin yaranki za mu ɗauki duk wanda muke so. Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, haba Hajiya Turai, ya za mu yi haka da ke? Dan Allah na yi miki alƙawarin samo duk wanda kuke so nan da sati 2, amma na Allah kar ku taɓa min yara. Ta magana cike da damuwa. Da kuwa kin kyauta a kanki Bulki, domin dab ake da a yi mitin a kanki. Waro idanuwa mummy ce ta ce, please Hajiya Turai, ki taimaka min. Kin ga dai alakar mu da ke, please kar ki bari a sake maganar mutum ɗin nan. Zan samu abin da kuke nema. Babu zancen alakar ma nan Hajiya Bulki, dan ɗanki yana auren yata duk ba zai hana a yi miki hukunci ba. Tana gama faɗan hakan ta kashe wayar. Cike da tashin hankali mummy ta fara zagaye ɗakin tana sintiri. Ya zama dole ta nemo irin wanda ake nema a ƙungiya, to amma ina za ta samu? Misalin ƙarfe 7 na safe, Nabila da Nabiya ke zaune a kusa da gadon Umma, wacce har yanzu bata san inda kanta yake ba.
A hankali Nabila take kallon Umma, hawaye na zuba idanuwanta. Kallon Nabiya ta yi ta ce, "Sister, wallahi ina tsoron wani abu ya samu Umma." Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Kallon ta Nabiya ta yi, wacce ita ma idanuwanta cike yake da ƙwalla, ta ce, "Da za mu ci gaba da yi mata, Nabila. Insha Allah za ta tashi, babu wani abu da zai same ta." Haka ne na Nabiya, amma Nadiya fa, har yanzu ba mu ji komai dangane da ita ba ba. Insha Allah ita ma Allah zai kuɓutar da ita daga hannun miyagu. Na san Allah yana tare da mu kuma zai taimaka mana. A gurguje shirya tsaf cikin ƙananan kayan da suka yi matuƙar amsar jikinsa, da sauri ya fito daga ɗaki rataye da jakar laptop ɗinsa. Kicin ya wuce tare da wata 'yar dattijuwar mace ce take aiki a kicin ɗin. Cikin nutsuwa da sallama a bakin shi ya shiga tare da cewa, "Yau Baba Mero, kin gama ko?" Murmushi ɗauke akan fuskar ta ce, "Ina gama Mubarak. Gashi na a basket." "Yawa, na gode sosai Baba Mero, sai na dawo." Ina gama faɗa ya ɗauki basket ɗin da flask ɗin ruwan zafi a ɗaya hannun nashi. A falo suka da mahaifiyarsa Mami, kallon shi ta da mamaki ta ce, "Mubarak, yau kuma duk wannan breakfast ɗin da shi zaka tafi ofis ɗin?" Ta faɗa tana karasowa inda yake. Kallon ta ya fuskar sa ɗauke da murmushi ya ce, "Mami, ina kwana?" "Lafiya lau. Mami, kin ga ina da mara lafiya a asibiti ne, to shine zan kai musu abinci." Ya faɗa kan shi a ƙasa yana so sakiya. Murmushi mami ce ta ce, "To ko dai surukar ta ce aka kwantar, na shirya zuwa dubiya," ta faɗa cike da zolaya. Da sauri ya hanyar fita ta da cewa, "Sai na da mami." Dariya mami ce ta da cewa, "To a da lafiya, Allah ya ba da sa'a." Baba mai race ta amsa da amin amin. Ina jin dai kamar lafiyar nan ta musamman ce a wajen Mubarak. Tun sassafe fa yake wannan shirin. Murmushi kawai mami ta zuciyarta ko tana da Allah ya sa da ta ce ta karɓo akan Mubarak din. Mami hankalinta baki ɗaya ta shege tun jiya da suka yi waya da Hajiya Turai. Ko baccin kirki bata samu ta yi ba. Baki ɗaya hankalinta yana kan wanda za ta samu ta kai ƙungiya. Ta yi zurfi a cikin tunanin ta ji an taɓa ta, firgici ta dawo daga kallonta kan matashiyar budurwa wata ba za ta fi shekaru 19 a duniya ba. Kallonta yarinyar ce ta ce, "Momi, lafiya? Tun da ina miki sallama shiru ba baki ji ni ba." Ta mata tambayar tana zama kusa da ita. Ajiyar zuciya ta ce, "Zainab, yaushe kika shigo? Ban ji shigowar ki ba." Murmushi Zainab ta wacce kana kallon ta ka san kanwar ce. Ta ce, "Momi, wai me yake damun ki ne? Na ga baki ɗaya hankalinki a tashe yake, ko wani abu ne yake damun ki?" Cike da damuwa momi ta ce, "Babu komai Zainab, kawai kaina ne ke mun ciwo tun jiya. Ina jin dole yau na je asibiti ganin likita tunda yayan ku baya nan." Cike da tausaya Zainab ta ce, "Ayya momi, sorry, Allah ya sauwake. To ki tashi ki shirya sai na raka ki mu je ko?" Wani mugun kallo ta ta ce, "Ba za ki bi ni ba, ni kaɗai zan tafi." Miƙewa Zainab ta ce, "To shikenan, sai kin dawo." Tana faɗan hakan ta fice ta bar falon ta koma ɗakin ta. Nabila ce ta miƙe tare da cewa, "Zan je ko shayi na siyo kafin Umma ta farka, tunda kin ga babu abinci a tare da mu. Ki ɗauki 1000 sai ki siyo har da madara da Milo. Idan ya so sai mu haɗa Umma," a cewar Nabiha. Nabila ba ta yi musu ba, ta ɗauki kuɗin da plus ɗin shayin ta fita. A ƙofa suka haɗu da Mubarak yana ƙoƙarin shigowa da kaya a hannunsa. Yana ganin ta ya ce, "Yauwa Nabiya, taimaka min da kayan nan." Ba musu Nabila ta amshi sauran, shi ma ya riƙe sauran suka shigo ɗakin. Nabila da mamaki a fuskar ta suka shiga ɗakin da Umma take. Mikewa Nabiya ta ganin shigowarsu da kaya a hannunsu. Mubarak kuwa murmushi ne akan fuskarsa har ya ajiye basket ɗin hannunsa. Nabila ma ajiyewa ta inda ta ga ya ajiye ɗin. Duk gaida shi suka yi amsa tare da tambayar jikin Umma, duk suka amsa. Wajen Umma ya karasa ya duba ta, ganin numfashinta ya dano masu ya cire robar numfashin da aka saka mata. Insha Allah ita ma yanzu za ta farka. Komai nata zai dano masu, sai dai idan ta farka kar ku kuskura ku tayar mata da hankali. Dan zai jefa ta a halin da ya fi na baya ma. Wannan kuma breakfast ne na kawo, sai ku karya da shi, idan Umma ta farka ita ma ku bata ta ci kafin ku bata magani. Ya faɗa yana kallon Nabiya wacce idanuwanta yake cike da kwalla. Durkusa ta haka ta ce, "Mun gode sosai dakta, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya biya ka." Ce da cewa, "Ya isa haka Nabiya, bana son godiya. Idan na yi abu, idan kuma ba haka ba raina zai ɓaci." Da sauri ta mike ta ce, "To dakta, mun gode." Kallon ta yayi ta ƙasa da kai ta ce, "Ba zan sake ba." Fita ya ce zai dawo anjima.
Yana fita Nabila ta fara buɗe abin da ya kawo, da mamaki ta kalli Nabiya da ita ma ta zuba idanuwa tana kallon kulolin. Ta ce, kin ga abin da ya kawo, farfesun kaza, soyayyar doya da ruwan zafi. Ki ga kayan shayi da biredi har da fa 'ya'yan itatuwa. Tana sake kallon yar uwar tata. Murmushi Nabiya ta ce, Allah ne ya haɗa mu da shi Nabila. Mahaifinmu ya guje mu, ya ƙi taimakon mu, sai gashi Allah ya haɗa mu da wanda ya fi shi komai da komai. Allah dai ya saka mishi da alkhairi. Da Amin ta amsa, sannan ta tattaro kayan ta shigo da su ciki. Anan suka karya tare da sake tattare inda suka bata, sannan suka zauna a tabarmar da suka taho da ita daga gida. Zancen banza zancen wofi, wallahi hakan ba za ta taba sabuwa ba. Ai wannan iskanci ne, ya za a yi ina uwar gida uwar maza, amma da yake an raina ne sai a zuba min dan wannan abincin. Ta ina zai ishe ni? Wallahi idan har baki kara min kin cika min kwano ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi Jummai. Inna Mari da take tsaye akan Inna Jummai da take rabon abincin safe da kwanon abinci ta a hannu take faɗa cike da masifa. Ko kallon ta Inna Jummai ta ƙi, bare ta san tana jin ta. Na soma ta zuba a wata kula ta ajiye a gefe akan za ta kai musu asibiti. Bata ankara ba sai ji ta Inna Mari ta ɗauke tare da cewa, wallahi wannan shi zan ɗauka. Miƙewa tsaye Inna Jummai ta ce, Mari, ina ganin mutuncin ki, ki ajiye kulan nan tun kan raina ɓaci ne miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Baki buɗe Inna Mari take kallon ta, sannan ta ce, me kika ce Jummai? Ni Mari ta bayan gada zaki ciwo mutuncin da har na mutu ba zan mance ba. A hayye na nayi duniya sabuwa. To bari ki ji na baki labari, nan da kike gani na na yi damba da karatan maza masu ji da ƙarfi. Bare ke Jummai wacce yunwa da talauci suka gama cinyewa, ki ce zaki ci mutunci na. Tabdijan tabbas Jummai sai na saka ki zub da hawaye na har abada. Inna Mari ta faɗa tana masifaranta mugun ɓaci. Inna Jummai da ke tsaye tana kallon ta baki a saka ta ce, wannan duk bai dame ni ba, domin na tabbata ba da maza kika yi damba ba. Kika yi damba ba, da mata maza kika yi. Ni kuma Jummai na ce sai na yi maganin iskancin ki a cikin gidan nan. Kin ishe ni. Ta faɗa ita ma ranta mugun ɓace. Ajiye kula abinci na Mari ta ƙasa tare da ƙarasa gaba Inna Jummai ta ce, ke wallahi yau sai na nuna miki wace ce Mari. Ta magana tana kai mata muguwar shaka. Sosai ta shage mata wuya domin idanuwan Inna Mari har wani canja kala suka yi, suka koma ja. Bata ankara ba sai jin an doka mata wani uban itace ta a bayanta. A mugun rikice ta saki wuyan Inna Jummai ta juya domin ta ga waye ya buga mata itace. Amina ta gani tsaye sai faman huci take a bayanta, kuma kanwarta ce Naja, wacce ta bata kusan shekaru 10, ita ma da itace a hannunta. Kallon su kawai Inna Mari take, ta kasa furta musu komai sai idanuwanta da suka yi wani mugun ja. Kallon su ta sake yi ɗaya bayan ɗaya, sannan ta juya wajen Inna Jummai ta ce, tabbas ba zan taɓa barin ku ku ji daɗin rayuwarku ba. Tana faɗan haka tebal da abincin ya watse a wajen, sannan ta juya ta shige ɗakinta. Kin mun daidai Amina, ku wuce mu je ɗaki, cewar Inna Jummai tare da shigewa ɗaki ita da yaran nata. A hankali take buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi sosai. Sai da ta gama buɗewa sannan ta fara bin ɗakin a hankali. Idanuwan da suka sauka kan Nabiya da Nabila duk sun yi tagumi suna zaune. Ɗauke idanuwanta ta daga kallon sa da sake rantsa idanuwanta a hankali komai fara da mata. Har lokacin da ta fara ta suma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta fara ambata. Da sauri Nabiya da Nabila suka karasa inda take suna cewa, Umma kin farka, suka faɗa a tare. Kallon su kawai take tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba tare da ta furta kowace kalma ba. Nabiya ce ta miƙe ta ce, bari na kira dakta. Ta fita da sauri ta nufi ofis ɗin Dr. Mubarak. Yana shirin fita duba marasa lafiya ta shigo da sauri tare da cewa, dakta, Umma ta farka. Alhamdulillah, ya ce tare da bin bayanta da sauri. Har yanzu Umma tana kwance bata furta komai ba. Ƙarasowa wajen likitan ya da sauri ya shiga duba ta, sai da ya gama komai sannan ya ce, sannu Umma. Idanuwanta ta mayar kansa ta kalle sayin ta ce, yauwa dakta. Duk a tare suka ce alhamdulillah. Sannan ya dan mata wasu tambayoyi, a hankali ta miƙe ta zauna. Tana karewa yaran nata kallo waɗanda suka rame sosai a kwana 2 kacal da faruwa al'amarin. Kallon su Nabiya Mubarak ya ce, ku wanke mata bakinta, ku haɗa mata shayi mai ɗumi ku bata yanzu. Ba musu suka miƙe, Nabiya ta haɗa shayin, ita kuma Nabila ta wanke mata bakin. A hankali ta bata shayin ta sha, sannan ta bata magani. Tana gama bata sai ga su Inna Sai ga su innar Umma sun zo tare da yayyinta maza da mata. A nan asibitin suka yi ne suna kula da Umma yanda ya kamata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.